Akwai damuwa game da shirin da wasu daga cikin malamai suka yi akan mambari game da yunkurin kashe shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Asada, ɗaya daga cikin malaman da suka yi fice wajen tsayar da rayuwarsu domin rayuwar al'umma, tona asirin 'yan ta'adda da tona asirin iyayen gidansu waɗanda yake musu lakabi da turzan birni. Wani rahoto ya fito ba da jimawa ba cikin kwanaki 2 da suka gabata cewa 'yan ta'adda sun kewaye gidan Malam Murtala Asada da nufin za su kashe shi bayan sun faka motar su a harabar gidan. Wani ya tsallaka ta katanga da nufin ya buɗe ƙofar gidan. Sauran suna dako su afka Malam Murtala Asada. Bas an kara ba sai jin harbi suka yi ta ko'ina, suka ji ruwan wutar bindigar AK-47. Nan fa bayan ɗan ɓata lokaci 'yan bindigar suka tsere suka hau motar su suka fice daga wajen. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru da Malam Murtala Asada, kuma malaminsa Sheikh Musa Ayubu Lukuwa ya yi tsokaci game da wannan yunkuri da aka yi na kashe Sheikh Murtala Asada, wanda hakan yake fassara kiran da yake na kowa ya mallaki makami domin kare kansa. Yin shirin malaman addinin Musulunci da dama game da abin da ya faru da Malam Murtala Asada yana man kama da yin shirin da ƙasashen Larabawa suka yi game da kisan gillar da Isra'ila take wa al'ummar Falastinawa. Bayan jawabin Sheikh Musa Ayubu Lukuwa, za mu saka muku hirar da aka yi da wani dan Fulanin daji wanda ya kira kansa da hukuma saboda yana da makami kuma yana sawa a kawo masa kuɗi tilas, wanda hakan abin kunya ne ga gwamnati, wani ya riƙa kiran kansa da shi ma gwamnati ne ko shi ma hukuma ne, wanda haka ke nuna maka a fili cewa an gajiya wajen samar da tsaro.
To yanzu inda Allah da Allah ya taimaka Malam Murtala yana riƙe da bindiga, a kaddara a ce hannunsa ke yake ba, an gama taya da shi ai. An gama taya da shi. Kuma da an ce an taya da shi to barna ta yi. Makirai daga cikin malamai 'yan bid'a, makirai daga cikin sarakunan gargajiya, makirai daga cikin 'yan siyasa, makirai daga cikin kowaɗanne ɓangare, 'yan kasuwa da sauransu, duk akwai makiran da ka ƙulla ma addinin Musulunci makirci. Yanzu ka ji Malam Murtala shekaran jiya ranar Laraba, ranar Lahadi da Talata da dare, aka zo aka kai mai hari a gidan shi. Hari aka kai mai. Aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi. Abinda aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa su ko waɗancan da adda mota waje su shigo, kuma su adda bindigogi na wajen. Shi wanda an ka tsallaka, an tsallaka shi ne don ɗaya buɗe ƙofa kawai. Allah ya sa Malam Murtala ya ji su. Dama yana da kyamara da ke nuna mishi duk wanda zai shigo gidan. Yadda ya harbi ɗaya yayi biyu. Ɗan iska shi ya tsallaka ya koma. Su kuma waɗanda a cikin mota sun kai hisgi mota suka koma. Harbi shi yasa nake ce muku, kun san huɗubar da ta hurce, na ce muku ku yi tanadin makamai ko? Akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga. To ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na kusai gida ku gina. To ku bi hanyoyin na doka, kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba. Tunda akwai hanyar doka, ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi. Wallahi yanzu mallakar bindiga da kuka gani ya hi duk abin da za ka riƙa, ya hi mai gadi, bindiga ta hi mai gadi. Abin da ɗaya ya hi bindiga ayatul kursi, ita ɗaya ta hi bindiga. To ku riƙi azkaru na neman tsari, kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili. Kowane ku riƙa. Ai annabi ya san da ayatul kursi, ya san da azkaru duka da neman tsari, amma Allah ya saukan mai da ayat Qur'ani, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk annabi ya san da waɗannan. Ba wai addu'a, addu'a babba ce. Addu'a usaiful mu'min, makamin mumini ce addu'a. Amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi ku yi tanadi, ku tanada musu min quwwa, abin da kuka samu dama na ƙarfi. Kuma annabi ya fasara ƙarfi na ala innal quwwata ram, abin da a ƙarfi shine harbi ba. Yanzu shine ƙarfi ba. Kuma ba harbi kibiya ba, kibiya ba makami bace yanzu ba. Kibiya makamin ƙaramin ɗan ta'adda ne. Ƙaramin ɗan ta'adda wanda ka zuwa da addashi wannan kai kana iya fuskanta ta da kibiya.
Amma babban ɗan ta'adda mai bindiga babu abin da an magani ne bayan bindigar. Don ita a ƙarhi ne, in ko ya ji kana da ita, to ka kare mai ƙarfi kenan. To yanzu inda Allah da Allah ya taimaka Malam Murtala yana riƙe da bindiga. A ƙaddara a ce hannunsa ke yake ba, an gama tahiya da shi ai. An gama tahiya da shi. Kuma da an ce an tahi da shi to ɓarna ta yi. To muna roƙon Allah, Allah kai ka san mai hannu cikin wagga matsalar, ba mu sani ba, Allah kai ka san mai hannu. Kowane na Allah ka toda mishi asiri. Kowane na Allah ka kaskantar da shi. Allah kowane na Allah ka hito da shi ga hili, Allah ka toda mishi asiri. In malami ne Allah ka ɗebe mai albarka kuma ka tona mai asiri. In sarkin gargajiya ne Allah ka wace gargajiya tashi, Allah ka kare, kuma Allah ka wace rawanin shi da alkibbar shi. Allah in ɗan siyasa na Allah ga ka biya mai buƙatar shi. Allah in wani mai kuɗi ne ɗan kasuwa Allah ka wace kasuwancin shi. Allah ka talautar da shi, Allah ka ciyatar da shi. Allah kowane na ka sani ko ina yake. In turjin gida ne, in turjin waje ne, Allah kana ganin kowanensu. Allah ka halaka kowanensu da turjin gida. Allah turjin gida da turjin daji Allah ka kare su. Allah ka tona musu asiri. Allah ka kaskantar da su. Yanzu jama'a ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara. Birnin Yero. Cikin masallaci fa an ka zo an ka kwashi mutane cikin masallaci. Shin yanzu wani musulmi ne ka zuwa masallaci ya kwashi mutane? Aka zo wani wuri an kwashi mata a cikin Birnin Yero. Wanga satin da ya shige, wanga satin da muke ciki. Ku ji wanga ta'addanci. Wani gari na gaya muku cikin Zamfara, a cikin Maru local government ne nake gani. Aka ce an zo an kwashi mutane an gargada su kamar shanu. Shin wai waɗanga, na ce wallahi waɗanga ni na fi ganin laihinsu su zauna haka nan hannu sake, wai a zaka ai ta gargada su kamar tumaki. Irin su ne nake ce musu tashi tsaye. Mu Sokoto alhamdulillah, an yi lokacin da Sokoto take kamar Zamfara, amma yanzu alhamdulillah wuraren da aka samu sauƙi sun fi wuraren da ba a samu sauƙi ba yawa. Wasu garuruwan da da ka yi kaɗan ka shiga cikinsu, mutanen garuruwan sun yi kaɗan su kwan garuruwansu. Domin ga al'amari alhamdulillahi ya fara sauƙi, ba muna rena masu shugabannin ba, amma dai abin da muka sani kuma kowa ya sani kuma su sun sani, jami'an tsaron da akwai yanzu ba su iya kare mutanen Najeriya. Ba su iyawa, babu su. Saboda 'yan siyasa ba komi da suka nuhi illa dai su yi sata, su kame dukiyoyi kawai. Jami'an tsaro ga yaranmu nan suna nema a ɗauke su soja, a ɗauke su 'yan sanda, ba a ɗauka. Shekara nawa suna cika ba a ɗauka su. Kaga akwai buƙatar faɗaɗawa da lilwantawa da yawaitawa jami'an tsaro. Mutane na ƙara yawa amma jami'an tsaro suna ƙara ragewa. Kuma kullum cikin kashin jami'an tsaron ga ake, inda duk kaji an kai hari, an kashe mutum kaza, an kashe jami'an tsaro kaza. Ragewa su kai ba ƙara su aka yi ba. Ashe ko ba dole ta'addanci ya ƙaru. Shi yasa muke ba gwamnati shawara to ta ɗauki jami'an tsaro. An rage marasa aiki da azzaune, waɗannan da sun ka rasa aikin nan fa suna fa aka jawo hankalinsu su taho zuwa ta'addanci kuma su zo a yi da su. Ba su da aikin yi. Amma a ɗauke su, a ɗauke su ayyuka, a ɗauki 'yan sanda isassu, a ɗauki sojoji isassu, amma kun fi son ku sace dukiyar ku aje ma kawunanku. Allah duk ɗan siyasar da ya sace dukiyar jama'a ya ƙi yin abin da ka amfanin jama'a, muna roƙonka Allah ga ka samu dukiyar albarka. Shugabancin mutane yake, dole a kula da matsalolinsu. Kuma abin da za ku duba, mun cewa a duba matsalar ga, shin wai arewa ɗaya ce an Najeriya, babu kudu? To kudu misa suka zauna lafiya?
Mista Najeriya, a arewacin Najeriya kullum cikin fitina ake. Me yasa? Ko laihin na manyan mu ne na arewa, manyan banza, kattin banza, waɗanda Allah ɗebe mu albarka, ba ruwansu da yankinsu, ba ruwansu da jama'arsu, a kakkashi jama'arsu, su dai su tara dukiya. Wannan bala'i ne, ba haka aka shugabanci ba. Saboda haka a tabbatar da cewa yadda kudu ta zauna lafiya, a tabbatar da arewa ta zauna lafiya, in dai duk Najeriya ce. In dai duk Najeriya ce, to yadda kudu ta zauna lafiya, ita ma arewa ta zauna lafiya. Ko ana nufin dai kawai dai a kassara arewa, a dai talautar da su. An hana su noma, an hana su kiyo, an hana su kasuwancinsu, ƙasa ba ta zaune lafiya, kana tahiya daji a tare ka. Amma in ka shiga kudu lafiya lau, duk inda kaka so ka tai kana tahiya, ba inda kaka jin tsoro sai in ka shigo arewa. Ku ji matafanmu, su tafi Lagos, su tafi ina, amma babu inda hankalin su ka tashi in ba su shigo arewa ba. Nan kan hannunka gaba in ka shigo arewa, can lahiya lau, nan cikin fitina. Saboda haka bayani na ba yana nuna wai ka riƙi bindiga ta hanyar illegal ba, ka riƙe ta hanyar shari'a, ta hanyar doka. Ba dai akwai dokar ba ta a ba mutum makami, a ba shi lasin. To in kuma kun ka ce ba ku badawa, to mun san manufarku. In kun ce ba a ba talaka bindiga, a ba shi lasin na mallakar bindiga don ya kare kai ne, to mun san abin da an manufarku dai a dai zo a kakkashe mu, a raba ka kai ga ka riƙa makami, amma maƙiyinka yana da makami. An yi adalci? 'Yan ta'adda da makamai suna zuwa suna kashe mutane, amma su mutane a ce hana su riƙa makamai, an yi adalci? Ka amshe ma abokin haɗana, ka bar shi da makami ne, ni ka amshe nau. A ce shi ma mutum in an same shi da makami, ai mai rikon ɗan ta'adda. Saboda haka kowa ka son bindiga a bashi bindiga. Tun yoshi gwamnan Katsina ya yi kira. Ba ku saurari gwamnan Katsina ba? Ya ce kowa ya riƙa makamin shi mana ya kare kai ne, ba haka gwamnan Katsina ya ce ba? Kowa ya biɗi makami ne ya kare kai ne. Babu wanda ka iya kare ka kuma a ce ba ka kare kanka. An yi ma adalci? Ba ka kare kanka, kuma an hana ka birki abin da za ka kare kanka, kuma ba a kare ka. Yanzu mutum nawa adda jami'an tsaro a gidan shi? Sai manya-manya. Wato kenan jami'an tsaron ba a ɗauka su da yawa, saboda waɗanda aka ɗauka na kariyar shugaban ƙasa da gwamnoni ne kawai. Su aka ɗauka don su kare shugaban ƙasa da gwamnoni. In tafiya za su yi, su ake ba 'yan sanda, gidajensu da 'yan sanda. Amma cikin gari sai ka yawace gari ka yi tafiyar nawa baka ga ɗan sanda ba, ko ga hanya. Ko ga hanya. Yanzu in kana so ka fita ƙarhe 2 na dare ka zagaye Sakkwato, ka ba ganin ɗan sanda. Ƙarhe 2 na dare zuwa ƙarhe 3. To, in ka ga ɗan sanda gidan wani babban mutum ne. To mu da ba manyan mutane ba, mu talaka sai mu bari ai ta kakkashe mu. Ba mu riƙa makami sai a bari a kakkashe mu. Wallahi ina ce muku kowa ya ƙoƙari duk yadda zai yi ya mallaki bindiga. Bindiga, ba hitila ba, bindiga. Ku bi hanyoyin doka ku mallaka tun da akwai dokar. Kuma in an ka ce an soke dokar ba a ba da lasin ɗin, mu jiya kuma mu yi magana don me an ka soke. Don me an ka soke ba da lasin? Ga 'yan ta'adda da bindigogi ko ina, a ce kai an soke baka lasin na ka riƙa bindiga, don me? To tun da dai ba a soke ba ana badawa, ina ce muku kowa ya yi ƙoƙari ya kasance bai dace ba a ce wai akwai wani gida yanzu wanda babu bindiga ciki. Bai dace ba a samu gidan musulmi wanda babu bindiga, bai dace ba. Kowa ya samu bindiga ci.
In kana da gida biyu, in kana da mata biyu, ka yi ƙoƙari matayen nan naka kowace ka sai mata bindiga a bata lasin. Ka sai ma matanka bindigogi a ba su lasin, a koda musu. To gwadin bindiga ni ɗaya rana ban gwada mutuwa da zai sarrafa bindiga.
Allah kare ka.
Saboda haka ku riƙi bindigogin. Abinda ɗai ban cewa ku riƙe su bisa ga hanyar saba ma doka, amma tunda akwai dokar ta mallaka, to ku bi dokar ku mallaka. Waɗanga dai 'yan ƙanana da aka badawa sun ishe ka kariya kanka. Mun san irin AK ba wanda ka ba da lasin ɗinta yanzu, mun sani. To amma akwai waɗanda aka badawa waɗanda suna iya kare, kana iya amfani da su ka kare kanka. Sai ka amsa, ka saye, ka riƙe, ka koya. In ka koya, koya ma matanka, koya ma 'ya'yanka, koya ma yaranka. Irin 'yan ta'adda in sun ka zo ko ina sai su ji harbi, ko ina harbi za su ji. Dama don 'yan ta'adda an ka ce ai ko to an ce ka riƙi makami don ka kare kanka daga ɗan ta'adda. To kai in ba ɗan ta'adda haka bi mi an damuwa, ko kai ma ɗan ta'addan ne? Shi sa haka damuwa ga a riƙi makami a kare kai daga ɗan ta'adda. Ko 'yan ta'adda akwai na gida, akwai na daji, akwai na gida ko 'yan ta'addar. Don haka yan ka ji an ce ka riƙi makami kare kanka daga ɗan ta'adda, to shi ɗan ta'adda gida sai hankali ne ya tashi. Sannan wallahi akwai babban bala'i wanda ya kamata jama'a ku ji tsoron Allah. Informa bala'in su ya yi bala'in waɗancan da an riƙe da bindigogi a daji. Duk wanda kuka ji an kai hari cikin gari da informa aka kai mishi, sai an samu jasus, kuma hukuncin jasusu kashewa. Shi hukuncin jasusu, da an samu mutum jasusu ne hukuncin shi a kashe shi. Duk mai ɗaukar labari yana kai ma 'yan ta'adda na ainihin mutane cikin gari da abin da suka mallaka da wuraren da suke, to duk wannan bala'in da 'yan ta'addan masu makamai kai bai kai ga nace ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Duk wanda ka ɗauka sirrin jama'a, sirrin musulmi, ya kai wajen 'yan ta'adda a zo a yi musu ta'addanci, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗebe mai albarka duk inda yake. Allah ka wace al'amarin shi duk inda yake. Allah ka talafar da dukiyar shi da ya tara ta cin amana. Allah ka gaggautar da rayuwa ta zuwa ga wutar jahannama. Allah ka wulakantar da shi, Allah ka ɗebe lahiyar shi, Allah ka gurgunta shi. Allah duk abin da yake amfani da shi na ɗaukar sirrin jama'a yana kai ma 'yan ta'adda, duk ta'addancin da kun kai wallahi kuka ji an yi wallahi da 'yan foma aka yi, da su aka yi. Suka ce musu ga inda za a bi, ga inda za a shiga, duk da gidanka sai sun haɗa musu hanya kaza akwai na shiga gidanka. Su ka faɗi waɗannan da kuke tare da su. Ku ji tsoron Allah, wallahi kun san Allah zai, za ku gamu da Allah. Ka zo ka kai sirrin mutum don ɗaya a zo a cuta mishi, kuma ka zaci Allah ya ƙyale ka. Allah ya hana cuta, kuma ka kai sirrin musulmi ɗan uwanka don a zo a cuce shi. Saboda haka waɗanda ka yin wannan muna kiransu su ji tsoron Allah, su daina daga wannan, su ji tsoron Allah. Yanzu ku ji yadda Zamfara ta koma kamar ta buka, kamar ta buka Zamfara. Wani ne shekarun da yake ce min yan uwa ne da ɗa ne da baban shi sun kai su biyar, wai sun tafi wurin Zamfara wajen wata lalura, sun dawo an kame su ga hanya cikin Zamfara ba. Shi ne yake Sokoto, amma an kame su. Yau Zamfara ta yi wuya shiga, ta yi wuya shiga, ta koma kamar ta buka. Bala'in da an Zamfara yanzu haka ka ce mu mutum ga riƙe makami. Bala'in da an Zamfara, garuruwa nawa ne mutanen Zamfara, gari nawa a gare su wanda mutanen garin nan ba su kwana gidajensu, sun bar garuruwan gaba ɗaya. In za a zo sai a zo da rana, da dare sai a bar garin.
Garuruwa nawa ne a hannun 'yan ta'adda suna riƙe da su? Kuma an san su, an san wuraren da suke. Ka ji wannan matsala kai hari da jirage. Yanzu matsalar 'yan ta'adda ga shekara nawa? Amma ka ji Lafarawa yesu sun kai to. Ko shekara sun yi Lafarawa? Lafarawa? Lafarawa ko? Zamfarawa ko Lafarawa? Lakurawa. Lakurawa yesu sun kai to. Yesu sun kai to. Amma ku ji da jirage aka kai musu hari. Ga dabobi na 'yan ta'adda shekara nawa, kuma duk an san wuraren da suke. Saboda abin da aka gani, su Lakurawa ana ganin gwamnatin suka duhi. Kun san shi yasa aka matsa ga 'yan Boko Haram, don ana ganin suna faɗa da gwamnati. Su ma Lakurawa ana ganin da gwamnati suke faɗa. Saboda haka aka so a ɗaukan musu babban mataki. Amma 'yan ta'adda su ko talakawa sun don waɗanga 'yan ta'adda, 'yan bindiga, har yanzu baka ji gidan wani gwamna inda sun kai hari ba. Ko kun jiya? Baka ji gidan wani kwamishina wanda yake yana ci an kai mai hari ba. Talakawa dai ne. Saboda haka abba a damu ƙwarai da matsalolinsu ba. Saboda su manufarsu talakawa. Talakawa suke so su kashe, talakawa suke so a kare, talakawa suka wa wulaƙanci. A kama mutum a tahi da iya ne yana gani, a tahi da matar shi, a tahi da uwa ta yana gani. Nan wani gari nan da aka zo, waɗanga 'yan ta'addan ne na kusa na Sabon Birni, da suka zo sun ka kama baban shi, baba ne sun ka kama. Ya sheko ya ce don Allah ku sake shi, ku kama ni. Kun san abin da suka yi? Sai suka saki baban, amma sun ka harbe baban, sai suka tai da shi. Sai da aka zo an ka fanso shi. Kuma da sun ka zo sun ka sa shi wani wuri, ya kucike, sai ya yo gidan mai gari nan Sabon Birni. Wadda Sabon Birni ta Kware nake muku magana, ba waccan ba. Sun ka biyo nan sun ka isko mai gari nan, suka ce ba su aje su. Ya kamo shi ya hito da shi, an ka ba su, sun ka tai da shi. Ku ji waɗanga abubuwa. Mutane ne ba. To yanzu don Allah, in ba bindiga ba, me a ƙarhin ɗan ta'adda da yaka zuwa ya gargaɗa mutum 100 ya tai da su? Me a ƙarfi ne bayan bindiga? Rai nawa gare shi? Rai guda. Don haka yana ce muku, rayuwar 'yan ta'adda guda ta, kuma rayuwar ku guda. Wallahi ku tsaye ku kare kanku, ku kare dukiyoyinku, ku kare garuruwanku. Mai rabon ɗaukar girma ya ɗauka, mai mutuwa ya mutu, ku kare kanku. Mutuwa guda ta, ai kuma kowa sai ya yi ta. Almautu khairun lil fata min aishihi aishal bahima. Ai da mutum ya zama kamar dabba, ai wanda aka gama daji, ai mutuwa ta yi mai alkhairi. Saboda haka ne muka cewa ku yi ƙoƙari ku kare kanku. Na sha bayani cewa a ba kowa dama ya mallaki bindiga, amma in an ka samu zama lafiya, bindiga kowa gwamnati ta amsa. Mu ma za mu ba da namu bindigogin da an samu zama lafiya, an bar kai hari ko ina, to sai mu ba da bindigoginmu, kowa ya ba da bindigar shi. Amma yanzu kowa a tabbatar da cewa ya samu bindiga. Dama kowane bindiga akwai lasin gare shi, akwai binciken da an kai ma mai bindigan nan, an san shi, an san komi nashi. Saboda haka ana samun zama lafiya, sai a ce to ku kawo bindigogi, kuma sai mu ba da. Amma ba a samu zama lafiya ba, ba a bar kai muna hari ba, ba a bar haƙonmu ba a tare. Kuma wannan a ce mu aji bindiga, wallahi ba mu ajiwa. Duk inda ka gane ni, to wallahi in dai daji na, to wallahi da bindiga ta ne. In cikin gida na, da bindiga ta.
In ni kwanta hilo nika da ita. Da na ji wani motsin da ban yarda da shi ba, to haskawa ni kai, kai ka gudu ka ba mutane. Zube muka hanji ni kai waje. Ya ni kai bari ɗan banza ya zaka yi ci min mutunci. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hatara, ku riƙe sauna ku, ku zo hijira ku, ku riƙe sauna ku. Allah shirya da mu.
A wallahi tsoron me a hannunku nike?
A to kai ka sani ko daga nan za mu iya ɗauko ka mu kawo ka?
A ni wallahi na san inda nake, abada ba ku iya zuwa dukan ku.
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Eh.
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema in gizo yaƙin da aka yi irin na Ruwan da Hutu da Tutsi, za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya a yaƙi yan uwanku Fulani cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi.
Ayo mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ai sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku, mun yahe maku.
Daman ba ma son ku, ba ma son ku.
Ya haƙuri, ya haƙuri, angon mai kyau. Yanzu kai bari tambaye yanzu bari tambaye ka dan ta'adda, menene kuke, me abin da kuke yi yanzu a daji?
Ba ku so. Muna kare kanmu.
Kare kanku, shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku?
To ai mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu ɗin hukuma ne, ko baka ga alama ba.
Ya aka yi kuka zama hukuma, haramtacciyar hukuma koko ta Hilani ne ko
A'a, eh, haramtacciyar hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki, muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi, to kaga ai mu ma hukuma ne
Na ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi, kun suna ba ku bindigogi kenan da bullet.
Wannan ba wai bane, to ku ko harsashin da ake harbawa ba ku tunanin da yanzu bai kare ba.
To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga saboda Allah?
Yo wannan ai sirri ne kuma ai ba zan gaya ma shi ba, kai ka sani.
To amma zan tambaye ka, kai musulmi ne ko kafirin Allah?
Musulmi ne, kuma kullum sai na sallah sau 5.
To ya Allah ya ce wala taqatulun nafsal lati harama Allah illa bil haqq. Kar ku sake ku kashe wata rai sai da haƙƙi. Ko kuke kashewa, me aka me mutane suke muku kuke kashe su? Haka kawai.
To Mu waɗanda aka kashe mana mu ba jini gare su ba.
To ba ku neman wanda saka muku laifi ku rama kan sai wanda ba san ba san sauka ba?
Yo to ai in ba mu rama kan mutum ba, in ba mu gan shi ba, ai muna rama kan yan uwan shi ma in ya ji an kashe dangin shi ai ba daɗi zai ji ba ko.
To yanzu bari in tambaye ka. Ko kana ji na? Investment Call Nigeria Limited zan ɗauko ka na. Dan ta'adda kana ji na? Ka riƙa like ba ka da network dan ta'adda. Kana ji na dan ta'adda? Ban sani ba ko Tinke gena akwai tambayan da zai mishi.
Ya.
Na'am, kana ji na dan ta'adda?
Eh, in Allah ya yarda.
Wai shin saboda Allah yanzu ba za ku aje makamai ku da cikin mutane a zauna lafiya da kuma kamar da aka yi a jihar Kaduna birnin Gwari? Allah ku riƙa mana like network din ne. Kai dan ta'adda. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum ya bayyana nasu ya kana ji na?
Ina jin ka yanzu.
Menene yasa ba za ku aje makamai ba ku ji tsoron Allah ku da cikin al'umma ku zauna lafiya a cigaba da harkoki kamar da
Yo to muna jin tsoron Allah tunda aka ga muna sallah muna salati ai ka san muna jin tsoron Allah.
Subhanallah. Kai.
Wannan kuwa kun ɗauke mu kafirai ko?
A kahurin Allah kake tunda dai kana kashe mutane bai gaira haƙƙin.
A'a, ni ban kashe mutane wanda bai ji bai gani ba, sai wanda ya ji ya gani.
To misali yanzu ku a wani jiha kuke, Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Benue?
Mu ni ina jihar Katsina amma dai jihar Zamfara nan ne matattaran mu.
Domin Allah mai mutanen shinkafa suka muku kuka afka musu kuka ta kashi ranar kasuwa.
Yo to mu ma yan uwan mu ake kashewa haka nan.
Ah. Ke yasa kuke zuwa ku samu mata ku kashe ku musu fyaɗe da yara ku duk ku kashe?
Yeah. Yo to ai yadda ai yan uwansu za su ji haushi ko ku yanzu da kuka ji ba gashi kun ji haushi ba.
Eh, da Allah Yakubu, da Allah ka tambaye shi wai su waye ƴan uwan nasu da ake kashe musu dan Allah.
To ka ji ka bada ansa, wasu yan uwanku ake kashewa.
Filanin mu da ake kashewa kuma yanzu kuna nuna mana rashin ƙauna.
Wa ya fara kashe wani?
To ba sani ba.
To da Allah bari yi magana nan Yakubu, kana ji ko? Su fa Fulanin da suke kare Ba fa Fulani suke kare, bari in ga muku gaskiya.
Kun ji magana ta ko?
Wa'annan su suke jawo ana zagin mu.
Yakub.
Ba fa Fulani
S Fatima, bari mu ji mana, ya haƙuri mana, S Fatima.
Ta'adda ne. Su yanzu misali idan zaka zo Fulani ka kashe 1000 a cikin gari, ba za su taɓa jin haushi ba, amma in ka ga ɓarawo ɗaya yayi sata ka kashe shi, wai shine ka yi laifi.
Ai na ce ma mu ba hilanin gari mun ban maku waɗannan ha. Mu hilanin mu waɗanda muke tare da su, su muke jimawa.
Yanzu kai ba za ka miƙa makamai kai tuwo ba kafin hukuma ta zo ta kashe ka ta sama ba?
Yau ni hukuma ai wanda take yaƙin ta sama, wasu sun san da mu, wasu muna yi da su, wasu ne ba mu yi da su.
Na wato hukuma kuna tare da ita.
In Allah da, amma magana wa ku ce gwamnati gaba ɗayanta ta ba mu kungila, ta wannan magana ce. Muna dai yi da ma'aikatanta ce, waɗanda suke su ne ma'aikatanta, amma magana ce wai gwamnati ta ba mu kungila, wannan magana ce kawai.
Yanzu misali yanzu mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa, in muka yi kira gare ku ku zo a aje makamai a yi sulhu a zauna lafiya, shin ba ku yi?
To gashi mun yi a jihar Kaduna, baka ga yanzu an zanna lahi hanyar Birnin Gwari ana binta.
Ne na ce yanzu mu talakawa in muka zo muka ce za muna son zaman lafiyar nan, mu tura gwamnati mu ce mu abin da muke so shine a yi zaman lafiya, dole a zo a yi sasanci, za ku aje makamai ku miƙa gwamnati makamai?
Wannan za mu aje makamai, amma dai farar da garaje ba za mu ɗauki makamanmu ba gwamnati ba, saboda me? Saboda in an wata abu yana iya haɗo mu kuma a dawo a yaƙe mu in an tabbatar ba mu da makaman nan. Amma za mu tsaya in mun ka tabbatar abu ya zanna lahiya, to za mu ba da makamai in Allah ya yarda.
Yanzu misali yanzu idan na jagoranta na je na samu gwamnati na ce a zo a yi zama da ku a nan jihar Katsina, ku kawo makaman ku gaba ɗaya ku miƙa, sannan a yi a sa kan sai a zo a haɗa Hausawa da Fulani da duk wani kabila da ke jihar Katsina, jihar Zamfara, a yi kamun gambiza na 'yan sa kai, ba za ku amince a zauna lafiya ba a yaƙi na dajin?
Za mu amince, amma ai gwamnan Katsina ya ce ba zai gyara da mu ba, wai sai mun mika makamai, an ce mashi mun matsu ne.
Kai baka tsoron Allah?
Muna tsoron Allah.
To baka yi bari dan Allah kai, tunda wanda ake kashe
To ai ya ce ba zai aje makamai yanzu misali tun da ce ba zai ci ba zai yi gyara ba, da bai yi gyaran ba ya hana mu mun yi wani abu a jihan shi, ko ya hana mu ɗauko mutane mu shi kuɗin su.
To yanzu mu dai abin da muke so da kai, kana ji ko, mu 'yan arewa ne, mu mutane ne masu kishin arewa, mutane ne wanda in dai aka ce ma kai kabila ce ta arewa, to muna son ka. A gane ko? Kuma abin da kuke yi shine kuna ta zubar da jinin mutane. Zaman lafiya ya haƙuri, zaman lafiya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Mu duk wani wanda za a kashe a arewa, kaga in baka manta ba, ayin yan SARS, lokacin da yan SARS suke zuwa suke kama Fulani a musu wulakanci, a musu wannan, mu muka zo muka yi zanga-zanga muka ce sai an ma Fulani adalci, kuma gwamnati ta ce ta dakatar da SARS.
Yau wato yanzu kuna ji na?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu tsakaninka da Allah, ɓangaren ku 'yan ta'adda kuna nema ku haddasa bala'in da wallahi ku a dajin ma wallahi ba ku kwana lahiya. Dan idan rikicin Tutsi da Hutu ya barke a arewacin Najeriya sakamakon abubuwan da kuke yi, wallahi sai dai ku koma Kamaru. Dan
Mu a Najeriya za mu zauna hai dai mu rasa mu, amma ba mu koma wani wuri, muna Najeriya, muna inda muke, ba inda za mu, hai dai mu rasa mu.
Yanzu kai kana daka mutu?
Eh, in dai aka ba inda aka haife ni ba.
To yanzu misali yanzu
muna so, idan muna so mu samu zaman lafiya, shin ya za a yi a tattauna, a yi magana da masu gidan ku?
Yo to ai yanzu kun san inda manyan mu suke, kuma sun san inda, to ai an taɓa yin irin a haka din ma an zanna lahiya, ai an taɓa, kuma ai an san inda za a sami manyan mu a yi magana ko.
Kamar wa da wa?
Eh, mun taɓa magana, mun taɓa magana, amma na mai ai wake yi magana?
Kamar wa?
Ya?
Kaman wa?
Kamar wa za ku nema?
Nan ya nan Katsina ba?
Yanzu a Kaduna ina suka je yau?
Ba ku ji na hala?
Muna jin ka, kace mene?
Na ce a gyaran da aka yi a Kaduna, su ina suka je yau, su ba nan suka zo ba, ai sun san inda za su samu manya. Ya.
Yi haƙuri da Allah, minti da.
Zaman lafiya zai tambaya, zan Bagobiri tambaye shi.
Allah zaman lafiya Bari yayi tambaya.
Bagobiri tambaye shi.
To. Wane irin zalunci kenan yau? To yanzu kuɗin ma ba cikin ku ne yan banga suke ba, amma ai ba mu ce duk Bahaushe dan banga ba ne. Kaga mu ba mu haɗa muka yi maku jam'i ba, amma ku tunda kun yi mana jam'i ya kawai a tahi a hakan ne. Ba ku kashe wanda bai kwanan shi bai kare ba.
Ok, amma kuma idan kuka tashi kisa.
Don Allah in ka gama ina son yi magana da Allah.
To amma inda suke zanne din ma ai ba nan din ai ba mutuwa za su yi ba ko?
Oh, ka ce
Ni ba hilace ne kuma ina kishin hilanci. Tunda
Abinda nake ku yi haƙurin ba ku ne.
Yanzu misali angon mai kyau, kai user dan ta da ka ce kana kare Fulani, to me yasa kuke kwashe wa Fulani shanaye? Ni ma kun kore min nike. Menene dalili? Ni ba haushe ne, kun kwashe nike 70.
Kana ji na?
Eh.
A hilani ma ƙungiya ƙungiya ne, mu a ƙungiyoyin mu manyan ƙungiya ba a kora shanu.
Ba haka ba, ina zuwa yanzu. Kaga ku wanda kuke kashe mutane nan, akwai Fulani da kuke ɗauka, akwai wannan ma akwai mutum guda biyu da kuka ɗauka Fulani, duka suna hannun.
Yo, ai kashe naku ko kuma wurin ku yake. Duk kaga yanzu bahillashin da ke zaune a yanzu a arewa dai kuma ba cikin gari, ai ka san ci ma dai ya zama dan banga kawai.
To yauwa, jama'a, ina so da Allah yi magana daidai wurin nan, dan Allah dan Annabi. Kun ga dai na farko waɗannan ɗan ta'adda ta kansu suke, su iya ɗan ta'adda suke kariya, ba wai Fulani suke kariya ba. Ba sa kare ba Fulatani, suna kare
A mu suna ne kuka sa mana, mu ba yan ta'adda ba ne, mu suna kuka sa mana kawai na ta'adda.
Kai da kanka ce, ina zuwa, ina zuwa, kai da kanka ce kai yan ta'adda Kai da kanka ce.
Kai fa ka rubuta da kanka. Kai fa ka rubuta.
A na san da mu, na san sunan sa mana.
Ina zuwa, me kake me? To ba fi ina zuwa ba Fulatani, to ba shi aku bani da shi, ni ma ba Fulatani ne, min ma mai pullo adana Fulfulde kana tanti.
Yana.
To okay ka.